Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da shirin fara amfani da motoci masu ɗauke da iskar gas. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta kori ƙarar da 'yar takarar gwamna ta jam'iyyar APC Aishatu Binani ta shigar gabanta, tana mai ƙalubalantar zaɓen gwamnan jihar Adamawa. Hukumar EFCC ta fara gudanar da bincike akan tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta kama yaron da ya hallaka wata tsohuwa a jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 13 ga watan Rabi'ul Sani shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Oktoba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da shirinta na fara samar da motoci masu amfani da iskar gas na Presidential Compressed Natural Gas Initiative (PCNGi) a ƙasar. Jaridar Daily Trust ta ce an gudanar da ƙaddamar da shirin ne a hukumance a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja a ranar Juma'a. A yayin ƙaddamarwar, shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ne ya jagoranta. Shugaban kwamitin gudanarwa na shugaban ƙasa na CNG, Zacch Adedeji, wanda Mr. Faruk Ahmad, babban jami'in hukumar kula da man fetur ta NMDPRA, ya wakilta, ya bayyana cewa gwamnatin ta cire biyan harajin ne kan siyan motoci na CNG. Adedeji ya bayyana cewa babban maƙasudin cire harajin shine samar da makoma mai ɗorewa ta hanyar amfani da wadataccen makamashi da Najeriya ke da shi, wato iskar gas. Kazalika ya kuma bayyana shirin kafa cibiyoyi masu yawa a faɗin ƙasar wanda za su yi aikin sauya motocin zuwa masu amfani da gas a cikin makonni 2 masu zuwa. Adedeji ya kuma ƙara da cewa aiwatar da aikin na CNG ya nuna jajircewar gwamnatin Shugaba Bola Tinubu wajen tabbatar da tsaftace muhalli da kuma bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Gwamnatin ta ƙaddamar da shirin fara amfani da motocin ne domin rage wa 'yan ƙasar raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin ta yi. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta kama wani matashi mai shekaru 18 a duniya mai suna Mustapha Adamu Isa da ake zarginsa da hallaka wata tsohuwa mai shekaru 58. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Mahdi Mu'azu shine ya bayyana hakan yayin da yake holan wanda ake zargin a hedkwatar hukumar a ranar Juma'a. Jaridar The Nation ta bayyana cewa jami'an sun kama yaron ne wanda ake masa laƙabi da Abbati da ya hallaka matar mai suna Hajiya Aishatu Abdullahi, wacce ake kira da Damore, a unguwar Jekada Fari Kwatas da ke cikin garin na Gombe. Mai magana da yawun rundunar ya ce a ranar Juma'a 20 ga watan Oktoba 'yan sanda a yankin garin Pantami suka samu labarin faruwar lamarin daga ɗan matar da aka hallaka. Kakakin ya ƙara da cewa an kuma kama Abbati a ranar 22 ga watan Oktoban da muke ciki bisa zargin hannu a hallaka matar bayan samun bayanan sirri daga tawagar bincike. Mahdi ya bayyana cewa a yayin gudanar da binciken, wanda ake zargi ya amsa cewa ya shiga cikin ɗakin matar ne domin neman sufanarsa da ta ƙwace masa. Kazalika ya ce wanda ake zargin ya kuma ambaci abokinsa mai suna Idris Abubakar Ɗan Jauro mai shekaru 17, wanda ya ce ya je ɗakin tsohuwar domin ya taya shi aikata ta'addancin. Mahdi ya ce bayan kama Idris ɗin ya musanta cewa bai san wanda ya hallaka matar ba. Kakakin ya bayyana cewa wanda ake zargin ya amsa laifinsa kuma da zarar sun kammala bincike za a miƙa shi gaban kotu domin yi masa hukunci.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta fara gudanar da bincike akan tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele a ranar Juma'a. Hukumar na bincikar Emefiele ne akan bashin dala biliyan 15 da aka ciyo daga ƙasashen waje. Sannan Emefiele zai kuma yi wa hukumar bayani akan yadda babban bankin ya kashe naira biliyan 74.84 wajen samarwa da kuma fitar da kuɗaɗe, ciki har da sabbin takardun kuɗi na naira da sauran wasu tuhume-tuhume da ake yi masa. Zarge-zargen da hukumar take yi masa wato da take yi masa ƙari ne akan zarge-zargen da badakala wanda jami'in bincike na musamman Jim Obazee, wanda ke duba ayyukan CBN, ya bankaɗo. Obazee, wanda kwamitinsa ke haɗa kai da hukumar bincike 'yan sandan Najeriya, ya kuma miƙa rahoton wucin gadi ga akan CBN ga shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ya ce ya zuwa yanzu kwamitin jami'in EFCC ya fara bincikar Emefiele kan zarge-zarge shida da ake yi masa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266 ko masu za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran za su ɗora. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da 'yar takarar gwamna ta jam'iyyar APC Aishatu Dahir Ahmad Binani ta shigar gabanta tana mai ƙalubalantar zaɓen gwamnan jihar ta Adamawa. Kotun ta yi watsi da ƙarar ne a yayin zaman da ta gudanar na ranar Juma'a. Bayan shigar da ƙarar da Binani ta yi, ta roƙi kotun da ta dakatar da hukumar zaɓe ta INEC akan yunƙurin da take yi na gurfanar da dakataccen kwamishinan zaɓen jihar Hudu Ari a gaban kotu, bayan da ya ayyana ta a matsayin wadda ta lashe zaɓen jihar. Aishatu Binani ta roƙi kotun da ta dakatar da INEC ɗin ne akan ɗaukar mataki kan Hudu Ari har sai lokacin da za a yanke hukuncin ƙarshe akan ƙarar da ta shigar gaban kotun. Binani ta ƙara da cewa gurfanar da Ari a gaban babbar kotun zai kawo mata cikas a shari'ar da take da a shari'ar da ta shigar gaban kotun zaɓe, saboda Ari ne babban shaidarta a gaban kotun. Da take yanke hukuncin, mai shari'a Dunamis Okorowo ta ce kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar da Binani ta shigar. Mai shari'ar ta bayyana cewa waɗanda ake ƙarar sun yi nasara kuma za su iya gurfanar da dakataccen kwamishinan zaɓen jihar Hudu Ari. Idan za a iya tunawa, bayan Hudu Ari ya ayyana Aishatu Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓen gwamnan jihar ta Adamawa, hukumar ta INEC ta ƙasa ta dakatar da shi daga bakin aiki tare da bayar da umarnin hukunta shi, inda kuma hukumar ta INEC ta ayyana Ahmadu Fintiri a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar. Wasu masu garkuwa da mutane sun yi garkuwa da mutane uku a rukunin gidajen Grove Homes da ke Kusibiye a yankin Kubwa da ke Abuja a ranar Alhamis. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mutane ukun da aka sace a yayin harin sun haɗa da mata da miji da wani mutum guda. Wata majiya daga yankin ta bayyana cewa masu garkuwar sun je yankin ne da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Alhamis. Majiyar ta bayyana cewa zuwan 'yan bindigar ke da wuya suka buɗe wuta a kan mazauna yankin. Majiyar ta ce 'yan bindigar su kusan 20 sun tsere ne ta hanyar wani daji wanda ya haɗa yankin da lamarin ya faru a ƙauyen. 'Yan sandan birnin na Abuja Stephen Ade sun ce daga baya za su bayar da cikakken bincike akan yadda lamarin ya faru.
A nan kuma, Mai Martaba Sarkin Biu Dr. Umar Mustapha na biyu ya naɗa tsohon shugaban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai sarautar Betarin Biu a ranar Juma'a. Sarkin ya kuma naɗa Birgediya Janar Dandan Garba mai ritaya a matsayin Zannan Biu da Riya Admiral Abdul Adamu Biu a matsayin shugaban Biu Shattiman Biu. Zoga Zola Makama, mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, ya bayyana cewa sarkin ya ce an naɗa mutanen sarautar ne bisa gaskiya, amana da kuma jajircewarsu akan aiki da suke yi wa al'ummar jihar ta Borno har ma da ƙasa baki ɗaya. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito cewa taron ya gudana ne a fadar sarkin kuma ya samu halartar manyan mutane daban-daban. Daga cikin mutanen da suka halarci taron sun haɗa da mataimakin gwamnan jihar Dr. Usman Kadafur da shugaban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Taoreed Lagbaja, tsohon shugaban hafsan sojin Laftanar Janar Faruk Yahaya, Laftanar Janar Lamidi Adeosun da kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV. A madadin editan tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.